Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 29 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Alkasim ya sauri ya tsaye da dokinsa, ya sauko ƙasa, ya tare wa fadan nan, ya miƙa masa hannu domin su gaisa. Kuma bisa mamaki sai ya ga fadan ya zube ƙasa a gabansa ya kwashi gaisuwa, yana mai cewa, "Lale marhaban da sarkin sarakunan bil'adama, wane ni ne ya hannu da kai ina matsayin sarkin fada kawai. Na zo ne kawai domin na yi muku jagora zuwa masaukinku." Ko da jin wannan batu sai nan take Sarki Alkasim ya kama da tsananin kunya, domin wannan ne karo na farko a rayuwarsa da ya rusunawa wani mahaluki daban wanda bai kasance sarki ba kamar sa. Bisa wannan dalili ne ya kasa juyawa ya haɗa idanu da jama'arsa, domin ji yake kamar ƙasa ta tsage shige cikinta don kunya. Shi a ganin sa darajarsa ta faɗi kuma kimarsa ta zube a idanun jama'arsa, tun daga ya rusunawa bawan wani sarkin. Nan fa takaici ya turnuƙe, don haka da baya baya ya isa inda dokinsa yake ya kama ya hau. Nan dai sarkin fada da muƙarrabansa suka yi wa Sarki Alkasim jagora zuwa masaukinsu. Kafin a isa masaukin sai da su Sarki Alkasim suka zama cikakkun ƙauyawa saboda kalle-kalle da waige-waigen abubuwa ƙawa da na ba al'ajabi waɗanda aka cika birnin da su. Sarki Alkasim ne kawai da yake ya sa idanunsa akan gabansa kawai, bai yarda ya kalli komai saboda izzarsa da girman kansa. Shi kuwa Yarima Kamsu sakin jikinsa ya yi ta bai idanunsa abinci, sai wage baki yake yana ta murmushi da dariya tamkar gonar auduga. Al'amarin da ya fusata Sarki Alkasim kenan, ya ji kamar ya daka masa tsawa, amma sai ya basar. Aljanu maza da mata, yara da manya, sai kai kawo suke a cikin birnin, kowa na sha'anin gabansa. Babu abin da ya ƙara ɗaure wa Sarki Alkasim kai face ganin yadda babu wanda ya kalle su bare ma a san da su. Amma su kuwa dole suka rinka kallon jama'ar garin saboda tsananin kyawunsu, tsaftarsu da kuma iya adansu. ‘Yan matan garin kuwa tamkar su ne suka yi kansu saboda tsananin kyau. Kowace budurwa sai dai ga hadimai suna take mata baya tamkar ita ce 'yar sarki Masarar Anjana. Al'amarin da ya matuƙar bai wasu Yarima Kamsu mamaki kenan, har ya ayyana a ransa cewa sai ya yi tambaya akan hakan. Shi kuwa Sarki Alkasim babu abin da ya masa ciwo face ganin yadda babu wanda ya damu da ya gan shi a matsayinsa na sarki da babu kamar sa a ƙasashen bil'adama. Tabbas ya san cewa babu inda labarinsa bai kai ba a duniya cikin dukkanin ƙasashen mutane da aljanu. To amma menene dalilin da ya sa a nan birnin Dilhar ba a ɗokin ganinsa? Amsar da ya kasa ba wa kansa kenan, kuma hakan ne ya jefa zuciyarsa cikin wasu wasi, fargaba game da tunanin saɓanin yadda aka ba su masauki a birnin shugaba Masarar Aswad. A nan birnin Dilhar, duk da tsananin yawan tawagar Sarki Alkasim, sai da aka baiwa kowane mutum katafaren gida shi kaɗai cike da kuyangi, barori da hadimai. Al'amarin da ya sa kowa ya fara firgita kenan da sha'anin Sarki Masarar Anjana. Lokacin da Sarki Alkasim ya shiga gidan da aka bashi, ya ga cewa wannan gida ya ninka fadarsa sau 100 a girma, ƙawatuwa da hadimai, kuma ya kasance tamkar aljannar duniya, domin waɗansu abubuwa na jin daɗin rayuwa da ke cikinsa ko a labari bai taɓa jin irinsa ba. Kawai sai Sarki Alkasim ya zauna a gefen lintsume gadon da ke ɗakin barcinsa, ya tagumi, ya kama zancen zuci, inda ya ce da kansa, "Haƙiƙa girman kai rawanin tsiya ne. A iya rayuwata ban taɓa zaton cewa akwai wani mahaluki mai ƙarfin mulki, arziki da ɗaukaka kamata ba a wannan doron ƙasa. Amma yau gashi da idanuna na ga wanda ya yi mini fintinkau. Tabbas wannan duniya da faɗi take, kuma abin cikinta da yawa gare shi. Don haka ilimin duniya ba mai ƙarewa ba ne, sai dai mai neman sa ya ƙare." Wata zuciyar kuwa sai ta ce da Sarki Alkasim, "Haba, yanzu kai shi kenan tun yanzu ka bayar da kai bori ya hau? Ai idan an fika arziki da ƙarfin mulki, ba lallai ba ne a fika jarumtaka, tunda sai an gwada sannan akan sanna ƙwarai. Ka bari ka yi gaba da gaba da Sarki Masarar Anjana, sannan ne za ka san matsayinka kuma ka san bambancin ku."
Ko da gama ayyana hakan, sai Sarki Alkasim ya bushe da dariyar farin ciki, ya baje akan lintsume gado yana ta kyakyata dariyar tamkar mahaukaci sabon kamu. A ɓangaren Yarima Kamsus kuwa, lokacin da shi ma ya tsinci kansa a cikin nasa ƙawataccen gida, sai ya kasa zama ko tsayuwa saboda mamaki da al'ajabin abubuwan da idanunsa ke gani. Da haka bai ma buƙaci ya shiga ɗakin barci ya kwanta ba domin ya huce gajiyar da ke jikinsa. Kawai sai ya kama yawo a cikin ƙaton gidan yana kalle-kalle. Su kuwa hadiman gidan sai suka rinƙa yi masa dariya domin kallon ɗan ƙauye suke masa. Lokacin da ya isa inda waɗansu kuyangi kimanin su 20 ke zaune suna baiwa furanni ruwa a cikin lambu, sai ya fito ɗaya daga cikinsu, wata budurwa ma'abociyar kyawu fiye da sauran. Cikin hanzari ta baro 'yan uwanta ta zo gare shi, ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta a gabansa ta kwashe gaisuwa tana mai amsa kira. Yarima Kamsu ya kama kafaɗanta ya tahe ta tsaye, ya ce, "Ya ke wannan kuyanga, ba na labari, yaya kamannin Gimbiya Zulfalaifa yake? Kuma menene dalilin da ya sa na gaba ɗayan matan garin nan kyawawa ne kamar su suka yi kansu, sai dai wata tafi wata?" Lokacin da kuyangar ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi, sannan ta ce, "Ya kai wannan ɗan sarki mai daraja, ka yi sani cewa hasken gimbiyata ya fi duk wani haske wanda idanunka ya taɓa gani. Tsagwaron laushin fatar jikinta kuwa ya fi na jaririn da aka haifa yanzu yanzu take. Yawan gashin kanta gami da ƙyalƙyalinsa tamkar an zuba narkakken ruwan lu'ulu'u ne a cikin kogi. Daradaran idanuwanta kuwa, dogon siririn hancinta gami da ɗan ƙaramin bakinta tamkar zanen alƙalami ne, alƙalami na sarkin masu rubutu na duniya. Babu wani lafazi ko wani harshe da zai iya siffanta iyakar siffofinta da kyawunta face abin da idanu suka iya gani kawai. Sannan tambayar ka ta gaba, amsar ta ne ba komai ne yasa gaba ɗayan matan garin nan suka kasance kyawawa ba, kuma komai na garin nan ya zama mai kyau ba, face Gimbiya Zulfalaifa ta tsani duk wani mummunan abu ko yaya yake. Duk wani abu da ta ke hulɗa da shi ko take gani sai ya kasance kyakkyawa. Ya kai wannan ɗan sarki mai daraja, na sani cewa yanzu da ka ji labarin gimbiyata ka ƙagu da son ganinta, sai dai kash, burinka ba zai cika ba a yanzu. Amma ka yi haƙuri, ba za a ganta ba sai nan da cikar kwanaki 7, ranar da za a kai ku fadar sarki na sarkin duniya, mahaifin Gimbiya Zulfalaifa, mai girma Sarki Masalar Anjana. Sannan ne za a fara gabatar da wannan gasa ta duniya domin sanya Gimbiya Zulfalaifa yin dariya."
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.